Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da Zainab ta sunkuto katuwar baby girl ɗinta kyakkyawa, sai dai mu ce Allah ya raya. Husna kuwa gaba ɗaya ba ta san halin da take ciki ba. Likitoci ma duk hankalinsu a tashe yake, bare kuma iyayen. Kowa damuwar shiga ta da juna biyu, ana son ta farfaɗo a san halin da cikin yake ciki. Kowa ka gani sai addu'a kawai yake yi. Hankalinsu ya kasu kasu uku. Ga tunanin Kamal, ga Husna a cikin wani hali, ga Zainab ta haihu. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Alhaji Mahmud ne ya kira Samir ya mai bayanin halin da ake ciki. Ya ce, "Baba, ku kwantar da hankalinku, yanzu haka na kusa shigowa Zaria. A wani asibiti kuke?" Ya faɗa mai sunan asibitin Musulmi. Da ƙyar suka samu numfashinta ya dawo, suka fara ƙoƙarin duba lafiyar cikin. Allah ya taimaka babu abin da ya same shi, suka yi mata allura saboda kukan da ta buɗe ido da shi, kada ya janyo mata matsala. Gaba ɗaya kowa fargabar farkowar ta yake yi, saboda tashin hankalinta zai iya cutar da abin da ke cikinta. A zo a yi biyu babu. Inna Habi ce zaune tare da Inna Amarya, Inna Habi ce zaune tare da ita, Inna Amarya na tare da Zainab. Daga baya Inna Fulera ta iso asibitin ita ma, ɗakin da aka kwantar da Husna ta nufa tare da jajanta wa juna. Suna zaune cirko-cirko, Zainab ma kukan take yi, duk su Safwan hankalinsu a tashe yake, don suna maza, su Safwan ma hankalinsu a tashe yake. Alhaji Suleiman kuwa, wato mahaifin Kamal, shi ne ma mai kwantar ma da Alhaji Babba hankali. Ya yi kai haƙuri, komai muƙaddari ne daga Allah, haka Allah ya so, don haka ba mu da dabara sai dai mu bi shi da addu'a. Alhaji Muhammad ya ce wannan haka ne. Suna zaune a wurin suka ji salati, Baba Umar ya ce, "Wa nake gani haka? Allah abin godiya." Dukkansu suka juya zuwa wurin da yake, yana nuna musu hanya. Su kansu sun firgita, duk suka miƙe tsaye. Bilal ne ya ce, "Ya Kamal." Allah mai iko, in ji Baba Alhaji. Har suka ƙaraso kusa da su, suna taskare cike da mamaki. Ya tsuguna a gabansu ya ce, "Baba, sannunku, ya masu jikin?" Kamal, kai ne ko idanuwanmu ne ke mana gizo? Ya ce, "Baba, ni ne, Allah mai iko ya nufa na dawo lafiya ba tare da wata matsala ba." Duk suka fara kabbara tare da hailala. Kafin su ce wani abu, Nurse ta fito tana tambayar ina mahaifin Husna Ibrahim. Baba Alhaji ya ce, "Gani nan." Ta ce, "Doctor na son ganin ka a ofis." Ya ce, "Mu je, Kamal." Ya miƙe shi ya bar su cike da mamaki. Ya aka yi haka ta faru? Tambayoyi cike fal da cikinsu. Samir ma ya nufi ɗakin da Zainab take saboda ya ƙagu ya ga bebin shi. Shi ma bai tsaya wani bayani ba, ya shige ciki abin shi. Doctor ya fara yi musu bayani. "Baba, wannan mai juna biyu, a scanning da muka yi, na ga alamar wannan cikin ya fi ƙarfin watannin shi, kuma mun yi iya binciken mu ba wata matsala. Na yi tunanin ko twins ne, amma scanning bai nuna min komai ba, saboda cikin bai yi ƙwarin da zai fahimta ba, saboda yau ne ma ya shiga wata na huɗu." Gaba ɗaya kan Kamal ya ɗaure, wake da ciki bayan Samir ya faɗa mai Zainab ta haihu. Jin likita na tambayar ina mai gidanta ya sha shi dawowa cikin hankalin shi. "Gashi nan ai, likita za ka iya yi mai bayanin komai." Baba Alhaji ya fita abin shi, ya miƙa mai hannu. "Ya kamata ku kiyaye abin da zai riƙa ɗaga mata hankali, saboda idan ta kuma irin wannan faɗuwar za ta iya rasa bebinta." Sai yanzu ya fahimci zancen likita, Husna ce ke da cikin shi har tsawon wata 4. Allahu Akbar, Allah mai kyauta da ƙari, shi ne yanzu zai mallaki ɗana shi na kanshi kuma ta tsatson macen da yake so kamar ran shi. Cikin tsananin farin ciki ya fara yi ma daktar godiya, ya fita cikin sauri domin yanzu kam ya matso ya sa ta a idon shi. Yana fitowa duk suna tsaye, kowa yana mamakin abin da yake faruwa. Wai Kamal ya dawo, ya aka yi haka, me ya faru? Ya gaida su Inna Fulera, suka fara yin mai barka da dawowa. Amsawa kawai yake, amma hankalin shi na wurin matar shi, ita kawai yake muradin gani a halin yanzu.
Inna Habi kamar ruwa ya cinye ta, ajiyar zuciya kawai take yi ba tare da ta furta komai ba. Baba Alhaji ya ce, "Ka balka ɗakin ta can, ka je ka duba matarka." Dama a ƙage yake, ya wuce kawai. Ya nufi cikin ɗakin, tun da ya tura ƙofar ya shiga, ya ja ya tsaya yana mai sauke nauyar ajiyar zuciya. Kallon yadda take kwance, ta yi wata irin cika kamar ba Husna ba, gashi har cikin ya ɗan nuna. Ya ja ya tsaya sai da ya gama kallon ta daga nesa kafin ya fara takawa cikin ƙasaita kamar wani sarki zuwa bakin gadon. "Husna," ya furta can ƙasan maƙoshi tare da jan kujera yana mai ƙare mata kallo cikin doguwar rigar atamfa. Ta yi kyau sosai duk da bata san halin da take ciki ba. Ga gashinta ya kwanta luf, ya sa hannun shi a kan fuskarta ya fara shafawa a hankali. "Mata na, ki tashi, gani na dawo." Ya kai hannun shi kan cikin shi, hannuwan shi ya ɗora a kai a hankali kamar baya son abin da zai taɓa mai lafiyar ciki. Yana shafawa a hankali har zuwa saman ƙirjinta da suka ɗan fito ta cikin rigarta. Gaba ɗaya jin shi yake a wata duniya ta daban. A hankali take motsa hannuwanta tare da tsiraro wasu siraran hawaye tare da sambatu. "Ya Kamal, kar kai min haka, kar ka tafi ka bar ni, ni ma mutuwa zan yi, kai kaɗai ne farin ciki na, ka zo gare ni." Wani irin murmushin farin ciki ya yi tare da riƙo hannunta cikin nashi. "Asma, Kamal ba zai tafi ya barki ba, za ku rayu tare, har ma ki tashi ki haifa mishi yara." Ta damƙe hannuwan shi da ke cikin nata ta fara addu'a. Allah ya sa ba a mafarki take jin muryar shi ba, idan kuwa mafarki ne, kar Allah ya sa ta farka. "Ba mafarki kike ba, ni ne kusa da ke, uwar ‘ya'yana. Ki buɗe idanuwanki. Mijinki ne Kamal a kusa da ke." Ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta domin gaskata abin da take ji a kunnenta. Idanuwanta bai sauka a ko'ina ba sai cikin na jarumin mijinta mai zati da kwarjini. Ta shafo fuskar shi. "Ya Kamal, kai ne ko mafarki nake yi?" "Husna, ni ne a kusa da ke." Ya sa hannun shi ya fara ɗago ta. Kallon shi take yi, hawayen na kan zuba. Tana miƙewa ta faɗa kan ƙirjin shi mai cike da ni'ima ta sa kuka. "Ya Kamal, na san ba za ka taɓa bari na ba. Don Allah kar ka kuma tafiya ka bar ni." Ya rungume ta tsam a cikin ƙirjin shi ya fara bubbuga bayanta cikin sigar lallashi. "Husna, ki daina wannan kukan, kar ki ja min hasara." Ya kai hannun shi kan mararta. "Ki daina, kar ki cutar min da baby na. Thank you Husna, kin yi min kyauta mai girma. Baki san irin farin cikin da na ji ba, ki kula min da kanki da kuma baby na. Ki zama jaruma, an san matan sojoji da jarumta, don haka ke ma dole ki zama jaruma. Gashi baby na ya sa ki kin zama wata ƙatuwa, komai ya ciko har da." Ya kai hannun shi saman ƙugunta, ya ɗan matsa ta, sunna kanta ta cikin jin kunya, ya kuma dawo da hannun shi saman ƙirjinta. "Kin ga nan ma kamar za su?" Yana ƙoƙarin tura hannun shi cikin rigarta aka turo ƙofar. Likita ne, ta yi saurin sauka ta koma gefe. Ya ce, "Madam, ganin oga har kin miƙe? Oga, wani irin allura ka yi mata haka da ta sa madam farfaɗowa?" "Likita, dama ni ne damuwar, kuma na dawo, so ba sauran ciwo, sai a ba mu sallama." Ta sunne kanta cikin jin kunya. Ya ce, "Shikenan, dama na sallami mai haihuwa, don haka ita ma za ku iya tafiya." Ya fita zuwa waje ya yi ma iyayen bayani. Samir dama sun wuce gida da su Inna. Safwan ya kwashi su Baba ya mai da su gida. Shi kuma motar da suka zo da ita ta sojoji ya shiga shi da matar shi. Gaba ɗaya wani irin kunyar shi take ji yanzu. Ya janyo ta jikin shi yana mai kalle ta da wani irin kallo. A hankali ya furta, "Asma, wannan kunyar fa, kin san yanzu ba sauran kunya, na riga da na cire ta tun kafin na tafi, har ma ga sakamako ya fito," ya faɗa tare da lailaye cikinta ta saman rigarta. Ita dai ta kasa cewa komai, har yanzu mamaki take yi. Ya aka ya dawo Naija? Yana kwakume da ita kamar za a ƙwace mai ita har suka isa ƙofar gidansu. Ko ina cike da jama'a. Ya kalle ta, "Ki gyara min hijab ɗinki da kyau. Kin ga maza da yawa za su yi ta kalle min iyalina." Kallon shi kawai ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ya ce, "Tsaya in raka ki." Shi ya fara fita ya zagaya ya buɗe mata ƙofar. Ta fito, ji yake kamar ya ɗauke ta, amma ba dama don mutane ne sosai a ƙofar gidan har ma da iyayensu. Tagawa ta ta wuce, jama'a sai barka suke yi mata, shi kuwa ya wuce wajen jama'ar shi ya fara karɓar gaisuwa da suke mai da kuma barka da arziki. Cikin gidan ma dankam yake da jama'a ‘yan zuwa barka. Ɗakin Inna Habi ta wuce, shi ma su Anti Karima na ciki, duk suka fara yi mata ya jiki. Ta amsa su ta wuce, don ba abin da take buƙata yanzu.
Inna ta shigo ta kawo mata abinci. "Ki zo ki ci wannan abu, ga magungunan ki an kawo." Ta ce, "Inna, in akwai ko ki zo ki ci wani abu. Ga magungunan ki an kawo." Ta ce, "Inna, in akwai koko a kawo min shi kawai zan sha yanzu, sai an jima zan ci abincin." Sai da ta sha maganin ta kwanta, ba ita ta tashi ba sai kusan magariba ta tashi. Ta samu ta rama sallolin da ake binta. Lokacin duk jama'a sun ragu, sai dai na gida. Ta samu ta ci abincin da aka ajiye mata. Anti Karima ta shigo, "Kin tashi? To ki je ki duba, kila ya Kamal yana ɗakin shi, don ya shigo kina bacci." Ta ce to, ta miƙe tsaye domin tana buƙatar ganin shi ita ma. Har za ta wuce anti ta ce, "A haka za ki wuce wurin miji ba ko wanka?" "Anti, duk kaya na can a ɗakin, zan je in shirya." Ta ce to, ta wuce. Ta yi sa'a baya cikin ɗakin, ta dai samu an gyara ko'ina. Ta san cewa aikin su anti ne. Ta wuce bathroom, ta sheko wanka, ta fito tare da tsane kanta da tawul kafin ta fara shafe-shafen kayan ƙamshinta. Ta ciro kayan da ta san ba za su dame ta ba, wata doguwar riga mai ɗan shaka-shaka ta saka mara hannu, ta fito das da ita, ta fesa turaruka, ta janyo dadduma, ta sallaci isha'i, sannan ta haye katuwar katifar shi da ke cikin ɗakin ta yi kwance. Yanzu ita ce kwance ɗakin ya Kamal, kuma zai shigo ya same ta har su kwana tare. Ta shafo cikinta cike da farin ciki, ta matsu ta kuma sa kyakkyawan mijinta a idonta. Tana so ta nuna mai irin son da take yi mai. A yau ba za ta bari kunya ta cuci zuciyarta ba. Tun tana sa ran shigowar shi har ta fara bacci, shi kuwa yana can cikin iyayensu yana ba su labarin abin da ya faru. Kamar wato Allah ne ya kiyaye baka cikinsu. Alhaji Mahmud ne mai tambayar nan. "Wallahi baba, na fita zuwa cikin gari domin muna cikin daji ne, saboda na kwana biyu ban samu mun yi waya da ku ba, na san za ku damu. Sai bayan na shiga cikin dafur na duba na bar wayata a cikin tent. Shine na sa pilot ɗin da ya kai ni ya dawo da ni. Ashe ina tafiya suka yi ambush suka farma jama'ar mu. Kawai samun gawarwakin ne a kwance, ba wanda ya tsira, sai wayanda suke wani yankin daban. To kun ji yadda lamarin ya faru, kuma duk sun kona mana kayan mu. Shi yasa ba ku samun wayata." Duk suka fara kabbara tare da godiya ga Allah da ya kuɓutar da shi, tare da ƙara yi mai fatan alheri a duk inda suke. "Baba, a kullum addu'o'in ku ba za su taɓa barin mu ba, ba za su bari mu taɓe ba. Allah na kiyaye mu." Ba shi ya samu kanshi ba sai kusan ƙarfe 11 na dare ya nufi cikin gida. Lokacin Husna ta yi nisa sosai. Samir kuwa ai tuni yana wurin matar shi da kuma bebin shi, saboda baba Alhaji ya ce su bar ta ta zauna da Inna Furera, sai duk gida, ai duk gida ne. Shi ya sa ya biya kwakume ta a cikin gidan. Ba irin korar shi da Inna Furera ba ta yi ba, amma ya ƙi tafiya. Ita sai faman bata kunya yake yi. Husna ana ɗokin miji ya zo, ko ta kan bebi bata bi ba, ta wuce ɗakin mijinta. Tun daga ƙofar ɗakin yake jin tashin ƙamshin turarukanta. Ya isa cikin murmushi mai ƙayatarwa. Naɗe hannayen shi yana mai ƙare mata kallo cikin tsananin so da kuma sha'awa tare da burgewa. Yau shine tare da farin cikin shi, kuma tana tare da bebin shi a kwance a mararta. A hankali yake nufarta cikin takun shi, sai da ya kai kusa da katifar ya cire rigar shaddar da ke jikin shi, ya bar dogon wando da kuma singlet. Ya zauna a gefenta cike da shauƙin ƙaunarta, ya kalli cikinta da ya ƙara mata kyau da kuma haske. A hankali yake shafarta har zuwa fuskarta, ya furta, "Husna." Ta fara buɗe idanuwanta akan fuskar shi, ta riƙe hannun shi da yake yawo a fuskarta. "Ya Kamar, sai yanzu ka shigo?" Ya ce, "Na shigo." Ya ce, "Na shigo ba iyaka na samu kina bacci a ɗakin inna. Shi ne ka ƙi tashi na?" "A'a, ina hauka ne zan tashi maman bebi na tana hutawa, ko da yake ta fi son baban bebin yanzu fiye da bebi. Ko?" Ta dukar da kanta cike da kunya tare da rufe fuskarta da tafin hannunta. "Dama ina son baban bebi na tuntuni." Ya ɗage gira ɗaya tare da murmushi. "Oh, haba, shine ake yi mai yanga tare da jan aji?" Ta janye hannayenta ta ce, "Ni na daina ayya Kamal, ka yi haƙuri." Cikin maraice murya ya riƙo fuskarta. "Husna, ban riƙe ki ba, na kuma gode wa Allah da ya nuna min ranar da Husna ta ta fara suna. Yanzu sai a kula da ni kafin in koma, a nuna min irin soyayyar da nake buƙata." Ta yi saurin kallon cikin idon shi. "Ya Kamal, komawa kuma?"
Eh Husna, soja kenan. Ai ko yanzu da sauran wata 2 kafin in dawo gaba ɗaya. Ba don matsalar da aka samu ba, da ba zan dawo yanzu ba. Sai hawaye shar suka fara zubowa. Ni dai gaskiya ban yarda ba. Kawai ka zauna tare da ni. Ya yi murmushi mai sauti. Iye, Madan Kamal, lallai na zama ɗan gata. Husna, ba a so in tafi neman kuɗi kenan. Husna, auren sojan kenan. Madan, dole sai kin zama jaruma, kuma sai kin zama mai haƙuri. Mu ba masu zama ba ne, dole matanmu su zama jarumai. Don haka yanzu tunda na zo, ina buƙatar kulawarki. A ji da ni, a ji da ɗan bawan Allah, na wahala da yawa. A zo a ji da ni. Ya fara tsokanar ta tana zamewa. Ina buƙatar wanka, ko zan samu madan ta taimaka min? Ta zaro ido ta ce, a'a, ya Kamar Allah, ba zan iya yi maka wanka ba. Ok, idan na dawo dole in ƙaro aure wadda za ta iya yi min wanka. Ta wani zabura tare da turo baki, sai da ya riƙe ta. Haba madan, irin wannan zabura? Kina son ki ja min asara ne? Kin san irin wahalar da na sha kuwa kafin in samu cikin nan? Wani irin kallo ta jefa mai a zuciyarta ta ce, ka sha wuya ko ka hana min wahala. Ta wuce bathroom ɗin shi, sai da ta haɗa ruwan ta dawo, still fuskar ta a haɗe. Mu je na haɗa ruwan. Ina ƙunshe dariya ya miƙe tare da kwance zariyar wandon ya ce, to ai ma baki ƙarasa ladan ki ba. Ki zo ki cire min short nika da singlet, ki kuma ɗaura min tawul. Ta ina za ta iya kallon wannan gabjejen tsirara? Ta gaskiya da saki. Ok, aure dole idan na dawo. Ta wuce fi ta ɗauko tawul, sai dariya yake a zuciyar shi. Lallai akwai kishi. Tana zuwa ta sa hannu cikin ƙarfinta tare da haɗe girar sama da ta ƙasa, ta ɗaura mai tawul, ta kuma cire mai singlet. Da ƙyar take ɗaga ƙaton hannun shi saboda tsokana duk ya saki jikin shi. Ya ce, saura nika, ko da shi za mu yi wankan. Cikin ƙuluwa ta sa hannu ta fara zamewa ta cikin tawul tare da kau da kanta gefe. Shi kuma abin da yake sai kallon fuskar ta yake. Jama'a, matar soja na kishi. Gaba ɗaya Husna ta gama kumbura jin wai zai ƙara aure. Sai kawar da kai take yi, ya matso ta a jikin shi gam. Dukkansu sai da suka sauke numfashi lokaci ɗaya. Ya sa hannun shi a ƙugunta, ya riƙe ta, ya riƙe da shi. Ya riƙe cike da shauƙi da kuma ƙaunarta da yake jin tana ƙaruwa a cikin zuciyar shi. Husna, mu je ki taya ni wankan, na gaji sosai kuma ina buƙatar kulawar matata. Ta fara zame hannuwan shi a jikinta. Zan tafi wurin inna, ta faɗa tare da ɗauke kai gefe. Ni kuma ki bani da wa, kai da matar da zaka auro nan gaba. To ai bata riga ta zo ba yanzu, sai uwar gida ta kula da ni kafin amarya ta zo. A cikin fushi ta fuske za ta wuce ko ya janyo ta gaba, ya janyo ta ta baya ya rungume ta tsam. Haba uwar gidan Kamal kuma amarya, a rufa min asiri kar a sa jini na ya hau. Ni na isa in karo aure, matata ta ishe ni. Husna, da zan yi aure da can tuni na yi, amma saboda son ki na jira har lokacin da Allah ya nufa kika zama mallaki na. Don haka ki kwantar da hankalinki, ba wata sai ke kaɗai. Ta jiyo tare da kallon fuskar shi. Ya Kamal, ba za ka kuma kula wata ba? Eh, na yi alkawari, har da masu zuwa gida. Husna, idan har ina son su, ni zan riƙa bin su, ba su za su biyo ni ba, ki fahimci wannan. Ta sa hannayenta biyu ta yi mai kyakkyawar runguma wadda ya sa shi jin wani irin sabon yanayi na ratsa shi, saboda shi ne karon farko da ta rungume shi da kanta, kuma abin ya shige shi sosai. Angel, mu je mu yi wanka tare, ya faɗa cikin salon maganar da sai da ta kasa ko da yi mai musu. Haka ya sa hannun shi ya fara zame doguwar rigar da ke cikinta. Dama daga ita sai rigar, sai pant, saboda ba ta ƙaunar bra, tana sa ta ciwon ƙirji, musamman da ta samu cikin nan. Ta fara sunne kanta saboda tsananin kunyar da take ji. Kamal kuwa sai da ya kusa shiɗewa tare da tunanin anya wankan nan zai samu. Gaba ɗaya ya kauce akan gadon, gaba ɗaya ya kauce akan dogon layi, idanuwansa har wani lumshewa suke da kansu, tsabar tsumuwa da yi da ganin kyakkyawar surar jikinta. Ga komai ya ƙayatu. A hankali yake rage tsawon shi zuwa kan ƙirjinta. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke, ya fara fitar da numfashi. Ganin ya fara sakin layi ya sa ta tattaro dauriyarta. Ya Kamal, mu je ka yi wankan. Husna, I can't right now. Ya fara janta zuwa kan gadon, gabanta ya fara faɗuwa. Tunawa da ta yi da abin da ya yi mata kafin ya tafi. Ya Kamal, ka daure ka yi wankan nan, ni tafiya zan yi wurin inna. Asma, ina alƙawari na? Ya faɗa cikin fusgo maganar. Wani alƙawari? Ta faɗa da ƙyar ita ma saboda ta matsu, kamar zai mayar da ita cikin jikin shi. Kin ce ba za ki kuma yi min rowar kanki ba idan na dawo. Ta yi shiru Don yanzu idonta ya fara clear. Prove it, ki bani kulawar da nake buƙata, ya faɗa tare da ɗago kanshi daga ƙirjinta. To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.